Ka lura sosai tsam, za ka ga cewar tabbas 'yan Iran 'yan gaske ne. Nan fa mace ce fa take ba da wato amsa ga ɗan jarida da yake tambayar ta wai yaya suka ɗau Ayatollah Khomeini ne, inda take cewa shi fa Ayatollah Khomeini fa ba fa wai ɗan siyasa ba ne fa, shi fa kaman ubanmu ne, ba wai mulkin mallaka da sauransu ya zo yi wa Iran da sauransu ba, a'a, kamar ubanmu ne mu kawai shi muke bi, shi ne muka ga hanya mai kyau da yake taimakawa al'ummar ƙasar Iran, yana ƙaunar mu, muna ƙaunarsa. Ɗan jaridan nan yana mamaki inda yake tambayar wannan da take kuma ba shi amsa da ƙwarin gwiwarta. Idan ka kalli fuskarta ma za ga cewar da ƙwarin gwiwarta take bayani sosai, wanda dole ma ya ja hankalinka. Ka san idan kana magana yanda ƙwarin gwiwarka yake fitowa, haka abin yake fitowa daga zuciyarka inda take ba da wato wannan ƙwarin gwiwa. Wato 'yan Iran da dama mutane ne masu wato ƙarfin zuciya a cikin komai nasu. Za a ga cewa sojojinsu ma daban ne, kuma mutum ne wanda yake buƙatar shi ya mutu ma ba wani abu ba ne, ina ga kuma wanda shi baya son mutuwar duniya dama yake so ya kafa. Shi ne bambancinsu da sauran wato ƙasashe da dama. Kuma tun da can wato 'yan Iran mutane ne wanda suke da ƙarfin hali da ake yin yaƙi da su tun lokacin da suka taɓa kafa daular su, aƙalla ta yi shekara 5,000 a duniya suna mulkar gurare. To wannan ainihin wajen yana nan a cikin Tehran, shine babban wato ƙasar Farisan ta wancan lokacin. Wato da dama irin su Isra'ila da Amerika ba su yi wannan binciken tun da sun gano wacce ƙasa ce Iran ba suke neman su ce za su mallake ta kai tsaye. Amma dai wannan yaƙi yanzu gashi an zo, wato za ka iya cewa an yi kwana 30 har yanzu bai kai ƙarshe ba. Me za ku ce game da wannan yaƙi da ake ta yi?